Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النير والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba da umarni a nan, yana cewa la tankihul mushrikati hatta yu'minna. Ya ku jama'an musulmi, wala tankihul mushrikati, kada ku auri mushrikan mata hatta yu'minna, sai dai sun musulunta. Wannan aya ta saukar saboda Marsadun Abi Marsadin al-Ghanawi, wani mutum ne daga cikin muhajirai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake sa shi wani aiki mai haɗari. Aikin shi ne mai zuwa a ɓoye ya ɗauko mutanen da suke Makka wanda rauni ya hana su tahowa, wanda tsoron kafirai ya hana su tahowa. To yakan je a ɓoye ya ɗauko su yana dawowa da su, aikinsa kenan. To kamun ya musulunta akwai wata ƙawarsa karuwa ce ana kiranta Anaku, daga cikin karuwan Makka. To sai nan ta gan shi a Makka. Da ta gan shi a Makka da daddare ne, sai ya jingina ga bango hakan nan don kar kowa ya gane shi. Sai ta zo kusa da shi, ta ce, mutum anan kamar Marsadu? Sai ya ce, ai ni ne. Kai ne Marsadu? Ni ne. To ai sai mu tafi masauki, ai dama ka sani wajena shi ne masaukinka. Sai ya ce mata, ai abin da kika sanin nan musulunci ya hana wannan yanzu, ai musulunci ya hana wannan yanzu, musulmi baya yin zina. Sai ta ce, to ba sai ka aure ni ba? Sai ya ce, to ai mu ba mu yi wani abu sai da izinin mai gidanmu, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To shi kenan ranta ya ɓaci, ranta ya ɓaci, har ta nemi ta kawo ta tara masa mutane cewa ga mutumin nan da yake zuwa yana sace mutane na kaiwa Muhammadu. To Allah da ya kiyaye sharri, ya koma gida ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kaji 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 ya Rasulullahi, ko ya yi aure ta? To sai Allah ya saukar da wannan aya da ayar cikin suratul Nuri akan wannan hukunci. Yana cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Ya ku jama'an musulmi, kada ku auri mata mushrikai har su musulunta, sai dai sun musulunta. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin wala wa'jabatkum. Mutum ya auri kuyanga mumina ya fi ya auri a mace wadda take kafira, komi kyanta, komi kuɗinta, komi darajar danginta. A nan shi musulunci ya kasa mutane kashi uku.
Da ya kasa mutane kashe uku, ko da yake akwai sunan mushrikanci yakan shafi Yahudu da Nasara, amma tun da yake ba sunansu ba ne, in an kawo hukunci ba a shigar da su ciki hukunci irin wannan. Domin a cikin shari'ar Ubangiji yakan ce lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina. Kaga ya raba kafirai kashi biyu, akwai Ahlul kitabi, akwai kuma mushrikai, wato akwai yahudu nasara, akwai mushrikai wato masu tsafi. A cikin surar lam yaku kenan. A cikin surar baqara kuma akwai ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin an yunzila alaykum min khairin min rabbikum. Saboda haka musulunci ya kasa jama'an kafirai cewa akwai masu littafi, akwai arna matsafa. To a cikin cewa ba za a auri mace mushrika ba sai ran da ta musulunta, Abdullahi Ibn Umar a cikin sahabbai sai ce to ni kan babu mushrikar da ta wuce mai cewa Allah ubangijinta ne, Isa ma ubangijinta ne, tana da Allah uku, to ni a wurina ita ma mushrika ce. Ko duk wanda ya ce Uzairu dan Allah ne, to a wurina shi ma mushriki ne. To sai ya zama a ganinsa wal musanatu min al mu'minati wal musanatu min alladhina utul kitaba min qablikum ita ce farko kenan, wannan ita ce nasikha, wancan ita ce mansukhiya. Amma a ganin dukkan sahabbai da tabi'ai da malamai, wato wannan tafsisi ne ba wai nuskha ba ne. Wato haka ne kalmar mushrikanci ta zo cikin sha'anin nasara, domin alqur'ani yana gaya mana laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam wa qala al-masih ya bani isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar. Annabi Isa kansa ya ce duk wanda ya ce masa Allah ko ɗan Allah to ya zama mushriki, ya haɗa wa Allah wani kenan. To amma duk da haka a cikin ƙa'ida ba a ce musu mushrikai, ana ce musu Ahlul kitabi. To tunda wannan suna shi aka saka musu Ahlul kitabi, wal musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Alhali ayoyin Bakara su ne farkon sauka kamun ayoyin Ma'ida. Ayoyin Ma'ida su ne ƙarshen sauka, domin a cikin ke samun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati. Ko da yake ita Bakaran mu a cikin ta ake samun wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Amma abin da yake tabbatacce a yanzu dai, tun daga zamanin sahabbai har tabi'ai har mai har kawo yanzu nan, ba Yahudiya wanda take cewa ita ba Yahudiya ce, addinin ta Yahudu take yi, to ya halatta musulmi ya aure ta wanda baya kyama. Duk matar da take cewa ita mishan shine addinin ta, to ya halatta musulmi ya aure ta wanda baya kyama. Nan Sayyidina Umaru ya taɓa aikawa mutanensa cewa na ji labarin kun auri matan nasara, to ku sake su. Suka ce ya amirul mu'minin, kana nufin ka ce mana haramun ne? Yace ba haka ba ne, can ƙasar da kuke musulmai ba yawa, su nasarawan su suka fi yawa. Idan ku musulmi kun auri matan nasara, mata sun ishe ku, ƴaƴanku in sun girma wa zai aura? Tun da yake ba zai halatta kafiri ya auri musulma ba. To daga nan ya zama dai an yarda, amma makaruhi ne, amma duk da haka dai wurin wanda baya kyama. Dalili har ma an ce shin in ta yi haila za ta yi wanka? Don wanka wajibi ne akan musulmi, ita ba musulma ba. Aka ce ta yi wanka don mijinta mana, aka ce to ai mijin nata kazahimi ne, ko ta yi wanka ma ai haka take, tunda baya kyama a batta, ko ta yi wanka ko bata yi wanka ba duk ɗaya a ganin waɗansu. Amma malikiya sun ce lalle ne in hailanta yanke ta yi wanka. To wannan shine abin da ya tabbata, ya halatta musulmi ya auri Mai yin addinin Yahudanci wato Jews, ko mai yin addinin Nasara wato Kiristanci. Amma mutum ba zai auri arniya wanda ba ta da addini ba. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin wala wa'jabatkum. Baiwa ku yanga komi muninta, mutum ya aure ta ya fi ya auri kafira mushrika komi ƙayatar da kai da ta yi, ko kuɗinta ko kyanta ko danginta. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. To a nan akwai musiba da ta samu waɗansu daga cikin mutanen da suke bin hanyoyin shaiɗan, suna kiran musulmi mushrikai. To wannan bin hanyoyin shaiɗan ne, domin har nasaran da suke a cikin Alƙur'ani akwai lafazin da ya nuna cewa su mushrikai ne, amma ba a saka musu sunan mushrikai, balle mai kaɗaita Allah, mai yin sallah biyar, mai yin azumi, mai yin zakka, mai zuwa haji. Amma kana ganin yana sallah ka ce masa mushriki, kana kiran ƴarsa mushrika, to wannan fita ne daga hanyar musulunci, don ƙaryata ayoyin Allah ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa in qaluha asmu minni. Allah ya aiko ni ne ita jihadi don a faɗi la ilaha illallah, kowa ya faɗa ya huta. To kaga waɗannan mutane ku a yanzu jihadinsu a bar faɗin la ilaha illallah, duk wanda ya bar faɗin la ilaha illallah ya huta. Amma duk mai faɗin la ilaha illallah to mushriki ne in bai shiga ƙungiyarsu ba. To kaga nan abin da ya samu mutan da su ya same su, abin da ya samu mutan da sun yarda da Allah, sun yarda da annabawa, amma ba su yarda waɗansu annabawa ba, ba su yarda da annabi Isa ba da littafinsa, da annabi Muhammad da littafinsa wato Yahudu, ba su yarda da annabi Muhammadu ba da littafinsa wato Nasara. To waɗannan kuwa sun ɗauki irin wancan hanya na waɗancan, wala tuminu illa liman tabi'a dinakum, kar ku yarda da musuluncin kowa sai wanda ya bi irin ra'ayinku. To yanzu haka suke, duk wanda bai yarda da ra'ayinsu ba to sunansa mushriki, ko yana sallah ko yana zakka, sun ƙaryata ayoyi, sun ƙaryata hadisai, sun ƙaryata ijma'in malamai. To ayi hattara da wannan, duk wanda yake kusa da waɗannan irin mutane ya lura da su, su fa sun ɓata, sun fita hanya, tunda sun ƙaryata alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Ko kafirai wato yahudu din ko nasaran ko mushrikai din, in suka tuba suka yi sallah suka yi zakka, shikenan sun zo ɗan uwanku cikin addini. Amma waɗannan sababbin mutanen nan sun ce ba su yarda da wannan ayar ba. Matu komi musuluncin mutum, komi sallarsa, komi azuminsa, komi zakkarsa, in dai bai yarda da maganar malamin su ba, to kafiri ne, mushriki ne. Kar a bi shi sallah, kar a ci yankansa, don malamin su yana da wani babban matsayi, in ya faɗi magana ta soke ayoyin alqur'ani a wurin su, ta soke hadisai a wurin su, balle maganar sauran malamai. To wannan bata ne a fili a wurin wanda ya san menene bata, domin ƙaryata alqur'ani ne. Kiran musulma mushrika ko kiran musulmi mushriki, in mutum ya je lahira zai gamu da bala'i, in an tambaye shi zai samu abin da zai amsa mara kyau. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kamar yadda aka hana aka ce kada ku auri arniya mushrika sai ta musulunta, ku kuma masu ‘ya'ya mata ko ƙannai mata, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurarwa mushrikai ‘ya'yanku ko ƙannanku ko abin walittakarku hatta yuminu, sai dai sun musulunta. A nan wajen mata wannan ayar ma'ida ta yi tafsisi, ta fitar da Yahudu da Nasara, musulmi namiji ya iya aurensu, an yi tafsisi. Amma akan mace musulma umumin nan babu wata ayar da ta yi tafsisinsa. Ba yadda za a yi mace musulma Ta auri kafiri, kowane irin kafiri ne, ko mai littafi ko mara littafi. Wala tunkihu ayyuhal awliya'u, ya ku waliyan mata, wala tunkihu mushrikina, kada ku aurar wa kafirai ƴaƴanku ko ƙannanku ko abin walittakarku, hatta yuminu, sai sun musulunta. Wala abdun muminun, wallahi mutum ya ɗauki ƴarsa ko ƙanwarsa ko abin walittakarsa ya aurar da ita wa wani bawa mumini, khairun min mushrikin wala wa ajabakum, ya fi ka aurar da ita ka ba wani kafiri, komi yadda kafirin ya ƙayatar da kai, ko kafirin don sarautarsa ko don kuɗinsa ko don kyansa, to ko an ɗaura auren da babu shi. Kowa ya ɗaura kafiri arne da kowa ya aura wa musulma ya ɗaura musu aure da kafiri, auren babu shi, kuma ƴaƴan da aka haifa babu ba wanda zai gaji juna su, sai dai su sa gaji uwarsu, saboda babu auren tsakanin kafiri da musulma, kafirin kowane irin nau'i ne. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin wala wa'ajabakum, ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi izni aw yubayyinu ayati lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Kamar an yi tambaya ne, ya Ubangiji, ba mu gane wannan hikima ba, hikimominka suna da yawa, ka bari mazan musulmi su auri waɗansu nau'i daga cikin kafirai, wato Yahudu da Nasara, wato masu addinin Yahudanci da masu addinin Nasaranci, amma baka yarda musulma kowane irin kafiri ya aure ta ba, kamar yadda baka yarda musulmi ya auri kowace irin kafira ba. Waɗannan guda biyu ba mu gane ba. Yace zan ganar da ku. Idan mutum ya auri mace, to linzamin wannan matar na hannunsa sai yadda ya yi da ita. Ku anfusakum wa ahlikum nara, wato hukuncin matan da ƴaƴan duka na hannun mai gida. Haka kuma ashe kenan in ya aure ta tana ba Yahudiya ko tana mishan, to insha Allah a hankali a hankali, tun da yake shine mai hannun sama, shine zai ja ta da ita da ‘ya'yanta duka. Amma in musulmar ce kafiri ya aura, to da ita musulmar da abin da za ta haifa duka, wannan kafirin tun da yake shine mai jagora zai ja su zuwa ga wuta, domin shine mai hannu a sama. Ula'ika yad'una ila nar. Idan na bari kafirai sun auri mata musulmi, to da matan da ‘ya'yansu duk za su kira su ne zuwa ga wuta. In na bari musulmi sun auri mata waɗanda suke da'awar addini, domin akwai zumunta tsakanin musulmi da kafirai masu littafi. Su kafiran hawansu uku ne: akwai kafiri mai littafi, akwai kafiri wanda yake tsafi, akwai kafirin da ke shi Allah ma gaba ɗaya babu shi, a'udhu billahi. To akwai zumunta tsakaninmu da waɗanda suka ce suna da littafi. Zumuntar ita ce sun yadda akwai Allah, sun yadda Allah yana da annabawa, sun yadda Allah yana da littattafai, sun yadda Allah yana da addini, sun yadda akwai tashin kiyama, sun yadda akwai hisabi, sun yadda akwai lada, akwai alhaki, sun yadda akwai shaidan, sun yadda akwai mala'iku. To waɗannan akwai zumunta tsakaninmu da su ta wannan hanya. Ta inda muka rabu, ƙa'idar addini dole sai ka yi imani da dukkan annabawa gabaki ɗaya, ba za ka rage ko ɗaya ba. Sai ka yi imani dukkan littattafai, ba za ka rage ko ɗaya ba. Idan ka rage, ka zama kafiri. Innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu ba'din wa nakfuru ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Duk kafiran da suke yin kafircewa Allah da manzanninsa, su ce mun yi imani da Allah da manzanni suwa ne banda wani, da littafi kaza banda kaza, to suna so su raba zumunta tsakanin annabawa da annabawa kenan, da zumunta tsakanin Allah da annabawa. To wannan ko sun ce su masu addini, ƙarya suke, su kafirai ne. To wannan zumunta ita ta ba mu damar mu auri matansu, kafircinsu kuma ya hana su auri matanmu. Amma su masu tsafi ba mu da wannan irin zumunta tsakaninmu da su. Saboda haka ba za mu auri ‘ya'yansu ba sai sun musulunta.
Amma Kirista ko bata musulunta ba zai ka riƙe ta tana Kiristanta. Amma abun tsoron, in ji malamai, in fa ta je gidansu za ta ci alade da ita da 'ya'yanta, za ta sha giya da ita da 'ya'yanta kamun su dawo hutu. Kuma 'ya'yanka za su riƙa tsotson wannan nono na aladen nan da na giyan nan. To kuma in ka mutu, in baka da ƙarfi, ita za ta kwashe 'ya'yanta tafi gidan danginta su kafirce. Kaga abu ya lalace kenan. Saboda haka dai dukkan ma wanda yake ba duk mutumin da yake mai kyama, mai nesa da irin waɗannan abubuwa, Allah yana yin wannan ne don kar a yi faɗa da shi, don ya yalwata abun ya zama da yalwa. Maimakon a ga mutum ya yi zina ɗin, to gara ya auri mai dama-dama ɗin. Wala tunkihul mushrikina hatta yuminu, kada ku aurar wa kafirai ƴaƴanku ko ƙannanku sai sun musulunta. Wala abdu mu'minun khairu min mushrikin wala ajabakum ulaika, waɗannan yad'una ila an-nari. Abin da yasa na hana wannan hulɗa, su mazan in sun auri mata musulmi za su kira su ne zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idnihi. Mazan musulmi ko in sun auri waɗannan irin mutane, to za su amsa kiran Allah ne zuwa ga rahamar Allah, gafar Allah. Wallahi yad'u ila daris salam. Saboda haka ne na hana wannan, na bar wannan, in ji Allah. Saboda kowane mutum a duniya ya dubi abokin hulɗa. Abokin hulɗanka in mutumin kirki ne, insha Allah za ka zama mutumin kirki, musamman ma in ya fi ƙarfinka. Abokin zamanka in mugu ne, to lallai wata ran za ka zama mugu, musamman ma in ya fi ƙarfinka. Idan mutum yana so ya jarraba, ka ɗauki ruwa mai sanyi a cikin tulu, ka je ka ajiye kusa da wuta, wuta tana ci, ruwa ko yana zamansa, amma ka haɗa su ne zaman tare, ba ruwanka. Ka tafi ka je ka yi awa 3 ka dawo. Idan ka yi awa 3 ka dawo, abokantakan nan nasu tana nan tsakanin ruwan nan da wannan wutan. To abinda duk wutar ta za ta iya yi maka, wannan ruwan zai iya yi maka abin. Domin da yawa za ka je asibiti a ce maka wannan ya ƙone ne, ruwa ne ya ƙona shi. To ba ruwa ne ya ƙona shi ba, abokin wuta ne ya ƙona shi. Ruwa ba ta ƙona mutane. Ruwa baya ƙona mutane sai da in an haɗa shi da mugun aboki ya koyi halin abokinsa, amma ruwa baya ƙona mutane. Saboda haka kowa in ya haɗa zama da miyagun mutane zai zama mugun mutum, in ya haɗa zama da kyawawan mutane zai zama kyakkyawan mutum. Maimakon mutum ya haɗa kai da masu zagin bayin Allah, masu zagin Fatiha da Salatul Fati, masu haɗa gaba tsakanin musulmi da musulmi, masu kafirtar da musulmi don su ɓata maka aƙida, gara ka zauna da masu istighfari da salatin annabi da la ilaha illa wanda suka yarda dukkan musulmin duniya sun yarda musulmi ne. Wallahi iyal jannatul muqaddimi. Saboda haka ne wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, Allah yake yin bayanin ayoyinsa mutane la'allahum yatazakkaruna, ko sa wa'azantu.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. A cikin ayar da muka karanto wala tunkihul mushrikina hatta yuminu, in an hada ta da fankihuhunna bi izni alihinna, in an hada da la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin, shi zai nuna arkan rukunonin aure. Aure dole ne sai da waliyi, wato yardan waliyi, dole sai da shaidu, kuma dole sai da sadaki. In babu ɗaya daga cikin waɗannan to aure ya naƙasa, musamman ma waliyi ɗin. Domin waliyi in babu shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ayyuma imra'atin nakahat biduni izni waliha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil sau uku. Kowace mace ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, aurenta na banza ne, aurenta banza ne, aurenta banza ne. Amma idan mace ta nemi waliyanta su aurar da ita wa musulmi, sun ƙi, suna so su aurar da ita wani kafiri mai kuɗi, suka ce sai dai ta shiga duniya, amma wannan kafirin mai kuɗin shi za ta aura. To in ta tana iya zuwa wajen alƙali ta yi ƙarar su, su zo a gaban alƙali, alƙali ya ɗaura mata aure da wannan musulmin da iyayenta suka ƙi, musulmin da ba shi da kuɗi, a bar wancan kafiri mai kuɗi ko ku abokin kafiri mai kuɗi mai zagin waliyai, mai zagin Fatiha da Salatul Fati. Wato wannan rukunonin kenan, da waliyi da shaidu da sadaki, arkan ne na aure, a kula da su. A nan ayar da makaranta kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kaura koma Madina, ya tadda Yahudawa da Larabawa. To Yahudawa su ne malamai, kamar su ne suke jan hankulan Larabawa. Duk abin da Larabawa suke yi suna kwaikwayon Yahudawan, suna ganin su ne malamansu. A ƙa'idar Yahudu, idan mace tana haila, to ba za a ci abincin da ta taɓa ba, ba za a sha ruwanta ba, ba za a kwana ɗaki ɗaya da ita ba sai ta gama. Yadda Nasara kuma mace da lokacin hailanta da ba lokacin hailanta ba duk ɗaya ne, ba su damu da haila ba, ya canja musu wani hukunci. Za su yi jima'i da ita da hailanta da komai, ba su damu ba su a nasu. To Larabawa da yake makwabtansu sun fi kusa da su Yahudu ɗin, ga Banu Ƙuraiza, ga Banu Nazir, suna tare da su, sai suka ɗauki halayensu. To sai suka tambayi manzon Allah da ya koma Madina, yas'alunaka anil mahidi wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa azi. Sahabbai suna tambayan ka ya Rasulullahi anil mahidi, labari akan sha'anin haila. Qul huwa azan, ka ce musu haila wato azan ƙazanta ne, wato abin da yake cutan zuciya ko yake cutan hanci ko yake cutan jiki, shi ne ake kiransa azan da Larabci. Ana kiran ƙazanta azan, bacin rai azan, cutuwa azan. To ƙazanta ne kuma zai jawo ciwo. Saboda haka ne Allah ya saukar da wannan aya, wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa, ka gaya musu huwa azan. Mahidi anan mijayen nan na masdari yana ɗaukan zarfu zamanin, yana ɗaukan ismu mahallin. Wato mahid lokacin haila, mahid gurin da haila take fitowa, mahid ita hailan kanta, sunan abu uku ne a haɗi nan. Wato kamar yadda kake ce ma'ish sunan abinci, Makka maulidin nabi, Rabiul Awwal maulidin nabi, to duk yana ɗaukan wannan. To me ake nufi a wannan? To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi bayani da kansa, zai ce fa atazilun nisaa fil mahidi, lokacin hailan mata ku nisance su, fa atazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su sai sun tsarkaka. Anan ga fa'tazilu ga wala taqrabu, ku nesance su dai nesantan su ne, kar ku kusance su takidi ne. To amma akwai ka'idar Larabci, in an ce la taqrab kada ka yi, in an ce la taqrub da rufu'ar ra kar ka yi kusa. Wala taqrabu malal yatimi, kar ku ci dukiyar maraya kenan. A muzala shi zai fassara wannan kenan. Ashe in an fahimci wannan ba za a iya kwana da su a ɗaki ɗaya ba kenan, tunda an kace fa'ata zilun nisa fil mahid wala taqrabuhunna. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi me ke halatta gare ni in matata tana haila? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace komi nata zai halatta gare ka Ittaqil haidata wad dubura, banda haila, banda wurin da hailan ke fitowa, banda dubura. Saboda haka wata rana iyalinsa Ummul Mu'minin Aisha tana kwance da shi a cikin mayafi ɗaya, sai ta firgita. Da ta firgita sai ce lafiya? Ta ce lafiya ya Rasulullahi, lafiya, lafiya ya Rasulullahi. Ko kin aihu ne? Yana nufin ko kina haila ne na fiski. Ta ce eh, ai ba komai, ki je ki ɗaura gyauto, ki zo ki kwanta abinki. Sai ta je ta ɗaura gyauto, ta zo ta kwanta tare da shi. To daga nan ashe manzo Allah ya nuna wala taqrabu hunna ɗin nan ma'anansa wala tujami'uhunna ne, kada ku yi jima'i da su ne. Ba hana mutum ya kwanta da ita akan gado ɗaya ba, ya ruhu da ita a cikin mayafi ɗaya ba, amma ta ɗaura zani daga ƙarƙashin cibiyarta har zuwa gwiwarta, ko ina mutum ya shafa a jikinta ba zai dai jima'i da ita ba, abinda aka hana kenan. Wannan sunna ce ta fassara wannan, wata hadisi ne ya fassara wannan. In ba don haka ba da wannan ta hatta ya ɗaharna, wato an shigar da ta kenan ya ɗaharna har su yi wanka. Fa za ta ɗaharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Hatta yadhurna ma'anansa sai jinin su ya yanke. Fa za ta ɗaharna, ta ɗaharna kuma ma'anansa sun yi wanka. Saboda haka ne a wurin Abu Hanifa da wurin Ahlus Zahiri, idan mace ta gama haila ba ta samu ruwa ta yi wanka ba, mijinta zai kwanta da ita, saboda ya ce hatta ya hurna fa iza ta ɗaharna, fa iza ta ɗaharna ina an ɗauke shi ta ɗaharna ina suka ce to ai ko in tana jini ko ta yi wanka ai wankan bai yi ba, yankewan jini shine ai tsarkaka ɗin. Aka ce to ai kullum ta ɗahara da ruwa ake yin sa, ba na ma'ana ba ne, ɗahura kuma na ma'ana ne, ya tsarkaka, wato jininta ya yanke ta tsarkaka, ta ɗaharat ta yi wanka. To sai a haɗa su guda biyu kenan, in jini ya yanke ta tsarkaka amma ba ta yi wanka ta tsarkake ba, to dole sai ta samu ruwa ta yi wanka ta tsarkake ɗin nan. To su alu zahiri suka ce shi alqur'ani ba a masa ciko, ai da alqur'ani yana nufin haka ne da sai ce wala taqrabuhunna hatta yadhurna fa idza dahurna wa tadahharna fatuhunna. To ai ba a dawo da dahurna wa tadahharna ba, shi ba qur'ani bai karɓan ciko, kamar can da aka ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, ba shigar da fa afdara ba. To irin wannan abubuwa guda 12 na irin waɗannan suke sa masu tafsiri su yi saɓani kuma kowa da gaskiyarsa. Misalin kamar shi istiqlali ɗin da idmari da nasikhi da mansuhi da taqdimi da ta'khiri da umumi da khususi, kamar yadda muka karanto cikin ayar wala tankihul mushrikati, yadda ta takhsisi a cikin waccan aya ta cikin suratul ma'ida ta takhsisinta. Su guda 12 ne, kowanne da aikin da yake yi. Malami in ya dubi wannan ya fassara, wancan ya dubi wancan ya fassara, sai su yi saɓani. Kuma akwai alamomin rinjaye su ma guda 12 a irin waɗannan. Sai za su ɗaharna in suka yi jinin, in jinin su ya yanke suka yi wanka, fatuhunna min haisu amarakumullah, shikenan sai ku kwanta da su kamar yadda Allah ya umurce ku. Domin can baya ya umurce ku ya ce lokacin da yake uhilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kamar yadda umurce ku ya muku izini, to abinda ya hana lokacin haila to yanzu ya yafe in dai mace ta tsarkaka ta yi wanka. Shi ainihin haila a wurin Imam Malik, wato mafi kankantan haila ko da zuba ɗaya ne, ko da zuba ɗaya ne ana iya ƙirga ta haila guda.
Amma wurin waɗansu yawmun wa lailatun, sai jini ya zuba wuni da kwana. Amma wurin Hanafiyawa sai ya kwana 3. Amma idan yana tafiya yana dawowa ba a ƙirga wanda ya dawo. Misalin ta ga jini yau, kamun gari ya waye ya ɗauke, gobe ta ini ba jini, daddare jini ya sake dawowa, kamun gari ya waye ya ɗauke, jibi haka gata haka, to wannan sai ta yi talfiki. Ranakun da babu jini ta yi wanka ta yi sallah, kar ta ce kai ko na yi wanka na yi sallah ma zai dawo, shekarun jiya ma haka yi mini, a'a ba ruwanta, ta yi wankan dai ta yi sallah. Idan jini ya dawo ta daina sallah, ta daina kwanciya da mijinta. In kwana 2 yake yi, na tsarkin ma kwana 2, in kwana 1 yake yi, na tsarkin ma kwana 1, ranar rashin haila sallah da kwana da miji da azumi. Ranar da yake akwai jini babu sallah ba kwana da miji. A nan wata mace ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ya ta tambayi Aisha, tace ina da tambaya, mu mata me yasa aka umurce mu idan muna haila za mu biya azumi amma ba za mu biya sallah ba? Sai Ummul mu'minin Aisha tace mata, a haruriyatun anti, ke khawarij ce? Wato khawarijawa su ne masu yin addini da hankali, kamar yadda yanzu wani zai haɗa magana banza ko ya haɗa mai da musulmi kafiri, wato shine yin addini da hankali ba da nafsi ba, su ne khawarij. A haruriyatun anti, ke khawarij ce? Tace a'a, tambaya nake. To in tambaya kike, annabi ya umurce mu idan muna haila mu bar sallah, mu sha azumi, mu biya azumi, kar mu biya sallah, haka annabi ya umurce mu. To yadda annabi ya yi umurnin nan haka za a yi. To ita sallah dai kullum ake yin ta, amma azumi kowace shekara cikin wata ɗaya ake yi. To saboda haka Ubangiji ya ce addinin nan namu mai sauƙi ne, idan aka sa mata biyan sallah ai su abin bai zo musu da sauƙi ba, saboda haka aka yafe musu sallah, amma azumi za su biya, sallah ba za su biya ba, amma azumi za su biya. To mafi nisan daɗewan jinin haila a wurin Imamu Malik kwana 15, haka Shafi'i, amma Abu Hanifa kwana 10 ne. To a cikin irin wannan jini sai ya zama ya kasu kashi uku, jini kashi uku. Wannan kashi na farko shine wanda muka yi magana a kansa, wanda za ka duba duk a cikin Alkur'ani ba za ka ga inda aka ce in mace tana jinin haila kar ta yi sallah ba. Annabi ne ya faɗa, a bakinsa ake jin hukunci. Abinda aka faɗa dai mijinta ba zai kwanta da ita ba, amma ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, wannan a bakin mai shari'a ake ji sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya bar masa bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna. Maganan jinin aihuwa kuma ko leƙowa ma bai yi ba, gara na haila ya leƙo a Qur'ani, amma na jinin aihuwa ko leƙowa bai yi ba. An haɗa shi da jinin haila hukunci ɗaya, amma jinin aihuwa ko ranar da matar ta aihu in bata ga jini ba, rannan ma za ta yi wanka da niyyan fitan ɗa, sannan ta kama sallah tun daga lokacin. Idan kuma jini ya zo ya ɗauke bayan kwana ɗaya, bayan kwana biyu, sai ta yi wanka ta soma sallah, ba sai ta ce sai ta yi 40 ta cika ƙwarya ba, dole ta yi sallah. Idan kuma jinin ya kai kwana 40 bai ɗauke ba, to za ta dinga barin sallah har zuwa kwana 60. In ya wuce kwana 60 to ya zama rashin lafiya, ya zama istihala kenan, sai ta yi wanka, ta yi ta sallah, ta yi ta kwana da mijinta, ta yi ta azumi. Shi kuma wannan jinin haila in ya wuce kwana 15 sai ta yi ta sallah, sai ta yi wanka, ta yi ta sallah, sai ta kwana da mijinta, ta azumi, ya zama jinin istihala. Bambancin jinin haila da jinin istihala, jinin haila baki ne da jaja-jaja, jinin istihala kuma ja ne wur, amma kuma tsirro ne, ba yi da kauri kuma ba shi da wari kamar na haila. Saboda haka shi baya hana komai.
Baya hana sallah, baya hana kwana da miji, baya hana azumi, ko da yake mustahabbi ne kowace sallah ta sake yin alwala, amma ba ɗora mata dole a cikin asali a cikin usul ba. Saboda haka jini uku kenan, ga na haila ga hukuncinsa, ga na aihuwa ga hukuncinsa, ga na istihala ga hukuncinsa. Jinin haila yana hana abubuwa kamar haka: yana hana sallah, amma ya hana sallah har da biyan sallah, amma ya hana azumi, bai hana biyan azumi ba, ya hana kwana da miji, bai hana karatu ba, amma ya hana ɗaukan littafi, ya hana ɗaukan allo, ya hana ɗawafi, ya hana shiga masallaci, ya hana itikafi. Waɗannan abubuwa su ne jinin haila. Ya hana a saki mace a cikinsa, wannan su ne jinin haila ke hanawa. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhi, ka gaya musu jinin haila ɗin nan ƙazanta ne, fa atazilun nisaa, wato zai cuci matar, zai cuci namijin, banda ma warin, banda ƙazantar, zai sa musu ma ciwo. Qul huwa adhi fa atazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah. In suka yi jinin su ya yanke, suka yi wanka, shi kenan ku kwanta da su yadda Allah ya umurce ku. Yadda Allah ya umurce ku ɗin nan shine wato umurnin nan a nan fassararsa ko izini ko umurni din, wato izini da umurni duka, duk wanda ya maka izini, duk wanda ya maka umurni da abu, to ya yi maka izini da shi kenan. Domin wani wuri Allah ya ce fankihu fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i. Nikahu kuma sunan jima'i ne, sunan ɗaura aure ne, amma kuma ya fi ƙarfi wajen istilahin sunan ɗaurin auren yanzu akan zamuwansa sunan jima'i. To fatuhunna min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umurce ku, wato mutum ya bismillah ya kwanta da ita, kuma banda cikin haila, banda cikin azumi, banda cikin itikafi, banda cikin ihramin haji, banda cikin ihramin dawafi. Kuma kar wani ya ji cewa mace in jininta ya ɗauke, ta yi wanka, ta tsarkaka, miji ya kwanta da ita, ai tsammanin ko karuwar da jininta ya ɗauke in ta yi wanka ta tsarkaka kowa ya samu ya kwanta da ita. A'a, min haitu amarakumullah, waɗanda dai Allah ya umarni ɗin, banda waɗancan waɗanda Allah bai yarda ba. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah ta'ala yana son masu tuba kuma yana son tsarkakan mutane. A nan Ubangiji na jawo hankalinmu don mu tuba ɗin ne, saboda haka ya gabatar da soyayyarsa akan mu masu yin laifi muna tuba akan waɗanda suke tsarkakewa waɗanda ba su yi laifi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallahu afrahu bi tawbati ahadikum min ahadikum bi dallatihi idza wajadaha. Yadda Allah yake murna da bawansa wanda yake laifi ya tuba fiye da yadda kuke yin murna in raƙuminka ya ɓace da kayan guzurinka. Raƙuminka ne ya ɓace da kayan guzurinka, ka yi nema ka rasa, sai ka zo gindin bishiya ka kwanta har bacci ya ɗauke ka. Da ka farka sai ka gama raƙumin gashi a bishiyar yana cin ganye. Yadda za ka yi murna, to haka Allah yake yin murna da wanda yake yana yin laifi ya tuba. A wani hadisi yana cewa lallahu afrahu bi tawbati ahadikum min ad-dal al-wajidi wal aqim al-walidi wal zam'an al-waridi. Yadda Allah yake murna da bawansa in ya tuba fiye da yadda mutum wanda kayansa ya ɓace ya samu, ko kuwa wanda yake jin kishirwa sai maza maza sai ya gangara kan ruwa mai sanyi, ko kuma tsohon da bai samu aihuwa ba sai ya aiki ɗa namiji. Yadda Allah yake murna in bawansa ya tuba, kamar yadda waɗannan mutane suke murna ne. Ya gabatar da waɗanda suka tuba wanda suka yi laifi akan wanda ba su tuba ba. A nan mu ma ya koya mana irin wannan. Yanzu misalin tsohuwa tana da 'ya'yanta guda biyu, ɗanta ɗaya sai ya shiga duniya, ɗaya kuma sai ya keɓe mata gida Yana kulawa da ita dare da rana, da abincinta da suturanta da ko wancan ko labarinsa ba ji ba har watanni. Kazan sai nan aka ce an ji shi a Lagos, an ji shi a Abuja. Rannan sai ya aiko mata da ₦500 da turmin atamfa. Randa fa aka kawo ₦500 ɗin nan da turmin atamfa, a ce mata ina zuwa kamun sallah zan zo, a gaya mata kamun sallah zan zo. Ta mance da ɗan nan mai gidan nan na yanzu. Murnan wannan atamfan nan da ₦500 ɗin nan, to ta mance musamman ma nan idan matar ɗan ya ɗan saba mata. To rannan fa ta dinga zagin ɗan kenan da matarsa duka. Ga wancan shi ne na kirki, shi wanda yake ya aiko da ₦500 da turmin nan. To kaga saboda haka Allah ke gabatar da waɗanda suka tuba, yana son su kamar yadda yake son masu tsarki, amma sai da ya gabatar da masu tuban tukuna kamun ya kawo masu tsarki. Jama'a mu riƙe tuba kullum, mu riƙe tuba kullum. Inna la yuhibbu tawwabina. Kamar yadda ya gabatar da can faminhum zalimun li nafsihi, sannan ya kawo minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. نساؤكم حرث لكم. Wato wannan ayar kuma ta sauka lokacin da aka kawo tambaya dai har yanzu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai ne suka jiwo labari a cikin gari. Wato ka'idar su Yahudawa in za su kwanta da matansu ta gefe suke kwanciya da matansu. Sai lansaru su ma haka ne. To sai su Yahudu suna cewa idan mutum ya kuskura ya kwanta da matarsa ta baya-baya, wato ya jima'i da ita ta baya-baya, to in suka samu ɗa, ɗa zai yi harare garke, idonsu zai ɓaci inda an yi jima'i ta wannan hanya. To suna cikin wannan hali, to sai a kawo tambaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ainihin larabawan Makka da larabawan Madina al'adunsu na wajen kwana da mata sai ya zama ya bambanta, ana saɓani. Idan miji balarabe na Makka ya auri balansariya, in zai kwanta da ita ce wallahi ni ban saba da irin waɗannan abubuwa ba, ko kai mini yadda na saba ko kuma ni mu rabu, ni ban saba da ajiya mutum a yi haka da shi, a yi haka da shi, ni ban yadda ba. To sai aka kawo maganganun wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga can Yahudu sun ce duk wanda ya kwanta da matarsa ta gefe gefe, wato ko ya biyo mata ta baya baya, to ɗansa zai harara garke. Ga mata kuma suna tawaye wa mazan muhajirai. Sai Allah ya saukar da wannan aya, nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anni shi'tum. Ai matanku gonakinku ne, ku zo musu duk ta inda kuke so. Gonarka in za ka zo mata ko ta gaba, wato ko ta gabar, ko ta yamma, ko ta kudu, ko ta arewa, za ka shigo gonarka, za ka shigo ba wanda zai hana ka. Amma wata mace ta taɓa yin tambaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, mijina yana kwana da ni ta baya baya. Allah cikin addini bai kamata a ji kunya ba, inna Allah la yastahi min al-haqqi, cikin addini bai kamata a ji kunya ba. Ina da wannan tambaya, mijina ta baya yake kwanciya da ni. Manzon Allah ya ce mata amina sunni, ina ce dai bai canza ƙofar ba. Sai eh, shikenan. To shikenan sai aka saukar da wannan, aka ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anni fikum. Matanku gonakinku ne, ku shigo wa gonakinku duk ta yadda kuke so, wato ko ta gaba ko ta baya, wato ko a kwance a rigingine ko a sunkuye ko ta kowane hanya dai. Annabi ce ittaqu dubura wal haidata, ni abin da na hana muku banda dubura banda haila, amma duk yadda kuke so da su ku yi, banda dubura banda haila. Fatuwar ta kuma anni shi'tum wa qaddimu li anfusikum, amma in za ku kwanta da su ku gabatar da alheri, shine Bismillahir rahmanir rahim, allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana fi ma razaqtana.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum zai kwanta da iyalin sai bismillah, ya roki Allah cewa ya nesar da shi shedan da shi da matarsa, ya nesantar da shedan ga abin da Allah ya ba su. Yace in Allah ya ba ku da Allah zai kiyaye shi sharrin shedan. Wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha, ya ku jama'an musulmi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah fa. Abinda Allah ya hana ku yi kar ku yi, abinda Allah ya ce ku yi ku yi, ku ji tsoron Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani fa annakum mulaquhu, za ku gamu da Allah. Allah ne ya hana maka kwanciya da matarka in tana yin haila. Lokacin da kake tare da ita a ɗaki banda Allah ba kowa, in ka barta kana sha'awar mata amma gashi ka barta, to an sani saboda jin tsoron Allah ne. Kuma in ka faɗa mata cikin wannan hali an san baka ji tsoron Allah ba, don Allah ya hana maka a wannan lokaci. Saboda haka ne manzo Allah ya yi faɗa ƙwarai da gaske akan mutumin da zai kwanta da matarsa tana jinin haila ya sani. Ya ce wannan mutum ya ƙaryata abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yace amma idan ya faru to mutum ya sadaka da dirhami 2 ko dirhami 1, akwai hadisin haka. Amma ya aikata mummunan ira, amma kafararsa mutum ya sadaka da dirhami 1 ko dirhami 2. Kuma haramun ne mutum ya kwanta da matarsa ta wajen duburarta, tunda yace ittaqul haidata wa ittaqul dubura wal haidata. Sahabbai guda 13 sun rawaici hadisai daban-daban akan cewa annabi ya hana mutum ya yi jima'i da matarsa a cikin duburarta. Yace shi wannan abu shine lu'iyatu sughra, ƙaramin luɗu kenan, daga nan ake koyon luɗu da maza. Annabi ya haramta wannan. Saboda haka Allah yake ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah fa, ku ji tsoron Allah. Allah ya hane ku yin zina, kuma ya hane ku kwana da matanku cikin haila, ya hane ku kwana da matanku cikin dubura, balle fa yin liwaɗi wannan kayan dabbobi, wanda dabbobi ma ba sa yin haka. Ba taɓa ganin jaki yana bin jaki ɗan uwansa yana masa barbara ba, ba taɓa ganin rago yana bin rago ɗan uwansa yana masa barbara ba, ba taɓa ganin taure yana bin taure ɗan uwansa yana masa barbara ba. Saboda haka duk musulmin da yake liwaɗi ya san ya kasa dabba lalacewa. Wato tsinewarsa da la'antuwarsa ta fi ta kafirai kenan, domin Allah ce in humu illa kalan am, su kaman dabbobi suke. Amma namiji mai yin liwaɗi shi ya kasa dabban ma, domin dabba ba ta bin dabba ɗan uwanta sai tana dabba namiji baya bin namiji ɗan uwansa suna yin jima'i. A kiyaye, a ji tsoron Allah in ji Allah. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani fa annakum mulaquhu, za ku gamu da Allah nan fa, za ku gamu da shi, ku ji tsoron sa. Wa bashiril mu'minin, daga Allah ya ba da tsoro sai sahabbai su ji tsoro, to maza sai ya kawo ayan albishir saboda sai ta musu da yace wa alamu annakum mulaqu, ku san fa za ku gamu da Allah, ku ji tsoron Allah fa, sai suka tsorata. Sai aka ce bashiril mu'minin, amma mu'minai masu jin tsoron Allah kai musu albishir, gamuwarsu da Allah jin daɗi ne ba abun tsoro ba ne. Gamuwarsu da Allah, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda yake mumini to gamuwarsa da Allah mai daɗi ne, ran nan zai ji daɗin da bai taɓa jin irinsa ba ranar da zai mutu. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa bashshiril mu'minin.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. Wannan ayar kuma ta sauka akan Abdullahi ibn Rawaha wanda ya ɓata da Bashir ibn Nu'man wanda yake auren ƙanwarsa, suka ɓata da ƙanwar, ya musu sulhu, ya musu sulhu, da ƙarshe ma abin ya zama saki. Da suka yi saki aka gama, sai ya dawo yana son ya koma da ita. Sai Abdullahi Rawaha ya yi rantsuwa, har abada ni magana da kai ma ba zan ƙara yi ba, balle in shiga harkarka, balle in je gidanka, ba ruwana da kai.
Aka roƙe shi tun da yake suna son juna, ka yarda mana a mayar musu da aure, ce ai na riga na rantsuwa ba ruwana da shi, ba ruwana da magana da shi. To shine Allah ya saukar da wannan aya wanda take kama da ayan da Allah ya saukar wa Sayyidina Abubakar akan sha'anin Mistahu a cikin suratul Nur. Wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu samiun alim. Ya ku jama'an mu'minai, la taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kar ku mai da rantsuwa da Allah ya gitta, rantsuwa da sunan Allah ya gitta ya hana muku aikata wani aikin alheri. Ga wani aikin alheri kai ne za ka yi shi domin kai ka kamata ka yi, ko sulhu ne, ko sama wani mutum aiki ne, ko nema masa hanya ne, ko gyara wani abin da bai gyaruwa sai da kai ne, ko aure ne wanda ba zai kyau ba sai da kai. Amma kace kai ka riga kai rantsuwa ba za ka shiga wannan harka ba. Ai hanyoyin addini da yawa, hanyoyin samun lada da yawa, wannan dai na rantsuwa ba ruwana da shi. To Allah ya ce a'a, kai kafara ka zo ka yi, karka mai da sunan Allah wanda zai zama garkuwa tsakaninka da bauta wa Allah. Idan mutum ya yi rantsuwa akan wani abu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai daga baya ya ga abin da zai yi ɗin nan ya fi rantsuwan nan, to ya kafara rantsuwan sai aikata wannan alheri. Saboda haka Allah yake cewa la khaira fi kathirin min najihum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fa sawfa nuti ajran azima. Wato kada rantsuwa da Allah ya hana maka sulhu tsakanin mutane ko aikata wani aikin alheri. Haka kuma wala taj'alu urdatan li aymanikum an tabarru, ya hana muku yin aikin birru. Ma'anan birru dai mun riga mun karanta menene birru. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, wanda ya tattara dukkan ayyukan alheri shine ake kiransa birru. Wa tattaqu, kuma kar rantsuwa da Allah ya hana muku aikata wani aikin tsoron Allah. Kullum Allah yana ce ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki junanku akan abin da zai zama na bin Allah ne da tsoron Allah. Kada ka yi rantsuwa da Allah kace ba za ka aikata aikin alheri ba, ko ba za ka aikata wani aiki wanda yake shi na tsoron Allah ne ba. Idan mutum kuma ya yi rantsuwa sai ya yi saƙon Allah, to ya kafara na rantsuwarsa kada ya saɓi Allah ɗin. Waɗansu malamai sun ce an rawaito wani hadisi cewa kada kai abun shine kafara. In dai kai rantsuwa kaga wata mace kace lallai da ka tuba da yin zina, amma wannan kam sai ka yi, a ce ai ko ka riga ka tuba, ce wallahi ko na tuba wannan kam wallahi sai na yi. To an ce ka bar zinan, rantsuwarka kuma an bar maka. Amma wasu malamai ce sai dai yayi kafara din, ya bari din dole ne, kuma yayi kafaran din ma dole ne. Haka saboda hadisin da yake cewa man nazara an yuti Allah falyutihu wa man nazara an yasi Allah fala yasihi. Kowa yayi bakace sai ya bauta wa Allah da wani abin da ba dole a kansa ba, to ya zama dole a kansa ya bauta wa Allah da wannan abu. Wanda duk yayi bakace sai ya sabi Allah, to kai yayi ya bari. Misalin wani fajiri ya yi zuga ya fidda matarka, sai aka ce kai ma ka yi zuga mana ka fidda matarsa. Wani ce ni in za ka yi zan iya taimakon ka cikin lamarin, to kai kar ka shiga wannan harka balle ka sabi Allah. Duk abin da yake na sabon Allah ne kada mutum ya rantsuwa ce sai ya yi shi. Duk abin da yake na sabon Allah ne kada mutum ya rantsuwa ce ba zai ƙara yin sa ba, babu kyau. Wala taqalla urdan limanikum an tabarru wa tattaqu, yin aikata aikin birru ko aikin tsoron Allah ko aikin sulhu tsakanin mutane, wa tuslihu bainan nas wallahu samiun alim. Allah yana sane da rantsuwar da kai ai, alimun kuma yana sane da wannan aikin na hukunce hukuncensa duka, kuma yana sane da wannan abin naka. To ka tuba, kai kafarar rantsuwarka, ka koma aiki aikata aikinka mai kyau. Wannan shine abin da ba tambaya ko?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya karɓe mu, Allah ya karɓa mana ayyukan mu, Allah ya ji mu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman mu, Allah ya saka su mu da alheri. Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya karɓi addu'o'in mu wanda muke yi da wanda muke musu addu'a. Allah ya karɓi dukkan ibadun mu, ya ba mu alherin duniya da na lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake musulunci. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim.
Fatiha da
إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
صل على محمد يا ربنا.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.